Sai dai Malam Hashim nan ya shaida mata ba shi ne ya sa Alhaji yin hakan ba, Nusaiba ce. Hajiya Aisha sosai ta jinjina wa Nusaiba tare da ɗaura ɗamarar in ta koma za ta rungume ta su zauna lafiya, ba mai jin kansu. Saura sati ɗaya bikin su Kiya aka maida auren Alhaji Ali da Hajiya Aisha. Sosai komawar Hajiya Aisha ta yi wa su Kiya daɗi duk da dangin Alhaji Ali ba su so ta dawo ba. Sai dai kawai ba yacce za su yi, ganin kamar yanzu ta canza daga yadda take da. Tana dawowa suka ci gaba da shirye-shiryen auren yaransu ita da Anty Nusaiba. Tamkar ƙawaye komai tare suke yi. Duk wani shirye-shirye Ziyad cewa ya yi ba ya so. Tun da suka yi hotunan kafin aure ya bazu ya ji yadda maza suke yaba kyan halittar Kiya, abokansa ba wanda bai ce da shi ba dama su suka samu mace irin hakan sun gama hayewa. Tun da ya ji haka ya soke komai na shirin biki, dama Kiya ba ta da wannan rawar kan, Haulat ce mai gayya. Ranar kamu sosai Anty Nusaiba ta kira masu lakca aka yi decoration a harabar gida. Su Walida duk sun zo bikin ƙannen Anty Nusaiba, da su ake komai. Amare sosai suka yi kyau don kayansu iri ɗaya babu bambanci. Bayan an gama lakca aka kama amare sannan aka raba kayan biki. Washegari su Hajiya Aisha suka yi yininsu na iyaye ita da su Ammi da Innar Haulat. An ci an sha sosai abu ya ƙayatar. Washegari aka ɗaura aurensu gaba ɗaya a masallacin Juma'a na unguwarsu. Bayan ɗaurin aure aka gabatar da saukar Alƙur'ani mai girma da su Kiyar suka yi aka ba su allunansu tare da kyaututtukansu, musamman Kiya wacce ta zo ta farko. An sha biki sosai, wajen magariba Kiya tana jikin Amma ta ƙi matsawa ko nan da can. Nan aka fara shirin kai su gidajensu, amma fir Kiya ta ƙi shiryawa. Da ƙyar Baba Rabi ta lallaɓa ta ta shirya ta cikin wata tsadaddiyar lafaya sai zabga ƙamshi take. Kawo ta aka yi wajen Ammi ta yi mata nasiha sannan aka kai wa Malam Hashim ita shi ma ya yi mata nasiha sosai mai ratsa jiki. Sannan aka wuce da ita gidansu wajen Hajiya Aisha. Hajiya Aisha ba ta ce komai ba, kawai tashi ta yi ta bar wajen, sai Anty Nusaiba ce ta yi mata nasiha. Aka nufi ɗakin Alhaji Ali da ita. Duban ta yana murmushi sannan ya ce, ni dai na san ɗana ba shi da matsala, don haka ki yi masa biyayya yacce manzonmu ya koyar da mu game da zamantakewar aure. Sannan yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, dole ki koyi juriya da kuma haƙuri a kan rayuwar aurenki. Ban da kula ƙawayen banza waɗanda za su canza maka halayya ƙarshe su gudu su bar ka in sun gan ka a cikin masifa. Sosai Kiya take kuka har ya kammala mata nasiha ya kamo hannunta ya fito da ita. Wata ƙanwarsa ya damƙawa a hannun Kiya sannan ya ce Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Haka aka ɗauki Kiya da Haulat aka nufi gidajen mazajensu da su. Ziyad shi ma sosai ya sha nasiha a wajen Amma da Malam Haruna. Ko da ya taho gidansa bai gayyato kowanne aboki ba, haka ya shigo cikin gidansa ɗauke da addu'a. Kiya tana zaune a bakin gado tana shan kuka ta ji shigowar Ziyad. Ziyad yana ƙarasowa ya ajiye ledojin kayan da ya shigo masa da ita. Ya ƙaraso yana duban Kiya. Raɗa mata ya a kunne yana cewa, haba rayuwata, gidan mafarkinki fa aka kawo ki, meye na kuka? Kiya ta ture sa tana haɗa fuska tare da hararsa. Nan ya jawo ta jikinsa yana shafa mata baya tare da cewa, yau dai ga ni ga jarumar mata kuma mai ba wa maza gumba a hannu. Ƙasa ya yi da murya yana cewa, ina fatan dai ba za ki wahalar da mijin naki ba yau ko? Kiya ta yi luf a jikinsa tana shaƙar ƙamshin jikinsa tare da lumshe idanuwa. Bayan sun gabatar da sallah Ziyad ya kama kan Kiya ya mata addu'a. Sannan ya janyo musu leda suka fara ciyar da junansu. Bayan sun kammala Ziyad ya ce bari ya je ya yi wanka ya dawo. Kiya kuwa hayewa ta yi gado saboda baccin da ke ɗaukar ta saboda gajiya. Cikin bacci ta ji kamar ana shafa mata jiki. Ai kuwa da sauri ta buɗe ido, Ziyad ta gani kwance a jikinta. Kasa magana ta yi tana ji yana ta shafa mata duk wata kusurwa ta jikinta har ya yi nasarar kashe mata jiki ta sallama. Sai da ya zo shigarta a nan aka sha kwarbe don da ƙyar ya samu hanya. Kiya kuwa kuka tamkar ta shiɗe haka ta sha shi. Washegari Kiya sai shagwaɓa take zabga wa Ziyad tana daɗa rikita shi. Haka suka yini ko ƙofar falo ba su leƙo ba. Abinci ma daga gida Anty Nusaiba ta aiko musu da shi. Sai da suka yi sati 2 babu inda Ziyad ke zuwa, kullum suna manne tamkar su haɗiye junansu. Sai da Alhaji Ali ya yi da gaske sannan Ziyad ya fara zuwa kamfaninsa wanda ya mallaka masa, yanzu ya zama nasa. Hajiya Aisha da Anty Nusaiba tamkar haɗin baki suka samu ciki. Zaman lafiya tamkar ƙawaye haka suka koma komai nasu iri ɗaya. Baba Rabi ta samu wani bazawari wanda matarsa ta rasu wajen haihuwa, ta bar yara uku. Haka aka ɗaura musu aurensu bayan sati ɗaya ta tare. Bayan wasu watanni, Kiya ta damu Ziyad da cewa dole ya kai ta garinsu don tana so ta ga arnan da suke rayuwa a nan. Ziyad da ƙyar ya amince za su je, amma a jirgi za su. Ko da Alhaji Ali ya samu labari, shi ma ya ce zai je, nan aka shirya har da su Amma aka kai wa garinsu ziyara. Sosai Kiya ta ji daɗin yadda ta ga arnan dajin sun koma addinin Musulunci. Alhaji Ali ganin yadda suka yi musu tarba ta mutunci ya sa ya alƙawarin yi musu gyara a garin tare da ba su tallafi. Kwanansu 3 suka dawo gida tare da tsaraba mai yawa. Kiya har farauta ta yi a gaban Ziyad ya gani yacce take soke namun daji da kibiya. Suna dawowa da sati ɗaya Hajiya Aisha ta haifi ɗanta namiji. Kwana 3 da haihuwarta, Anty Nusaiba ta haifi 'yarta mace ita ma, don haka duka aka haɗa sunan baki ɗaya. Lokacin Kiya tana fama da zazzaɓi, duk bata wani sake a gidan sunan ba, ta tattara ta gudu gidan Amma suka haɗu da Haulat ita ma da ciki a jikinta. Ziyad ganin Kiya zazzaɓinta ya ƙi sauka ya sa suka nufi asibiti. Nan aka shaida musu ciki ne da ita. Sosai Ziyad ya shiga murna ya dinga kiransu yana shaida musu, kowa yana taya shi murna. Ziyad tuni ya daina zuwa ofis ya zauna zaman jinyar Kiya. Sai da cikin ta ya wata 3 sannan Ziyad ya koma zuwa aiki bayan an samo musu mai aikin da za ta dinga kula da aikin gidan. Bayan wata 6 Haulat ta haifi 'yarta mace aka sha suna. Kiya na fama da tsohon ciki ita ma. A lokacin Baba Rabi ita ma ta kusa haihuwa, abin dai gwanin sha'awa. Sai bayan wata 2 Kiya ma ta haifo ɗanta namiji mai kama da ubansa. Murna a wajen Ziyad ba a magana, don ya hana kowa ɗaukar yaron. Sai da Amma ta yi masa fata-fata sannan ya fice daga gidan. Ammi ita ce mai kula da Kiya har aka yi suna, yaro ya ci sunan Malam Hashim, suke kiransa da Annur. Bayan shekara 3, Kiya an zama manyan mata, yanzu haka tana goyon yarinyarta mai sunan Ammi, ita ma ana kiranta da Shukura. Rayuwa ta soyayya ake yi tsakanin Ziyad da Kiya tamkar su cinye junansu. Kulawa, tattali duk Kiya tana samu a wajen Ziyad. Ita ma kuma ta ko'ina ta riƙe mijinta don ko da yaushe suna tare da junansu. Yaran nasu ma wani lokacin ba sa kwana a wajensu, suna can gidan Ammi, tunda ita ce ba yara ƙananu a wajenta. Hamad ya zama saurayi sosai shi ma. Kiya suna ta shirin tafiya Cairo don za ta raka Ziyad don zai halarci wani taro da aka gayyaci kamfaninsu. Ranar sun shiga siyayya suka haɗu da Fadila duk ta lalace. Ko gayen nan babu, ita da mijinta wani babban mutum sun zo siyayya. Tana kallon su ta yi ƙasa da kai tana jin tsoron Kiya. Kiya ba ta gane ta ba, sai Ziyad ne ya gane ta. Nan ya nuna wa Kiya ita, Kiya kuwa ta nufi wajen Fadila tana cewa, "Sannu ƙawata, kwana da yawa." Fadila ta washe baki tana, "Lafiya lau, aure na yi wallahi shi ya sa." Nan suka gaisa da Ziyad sannan suka wuce suna jinjina yadda Fadilar ta koma. Bayan kwana 2, jirgin su Kiya ya tashi zuwa ƙasar Cairo, nan suka bar Shukura da Annur wajen Inna, su kuma suka tafi abinsu. Don daga nan za su wuce zuwa yawon honeymoon saboda dama ba su je ba. Zaman lafiya da kwanciyar hankali tuni ya samu wajen zama a gidan Alhaji Ali. Hajiya Aisha kullum cikin istighfari take da hamdala a kan Allah, ta gode da ya sa su Bulbul ba su kashe Baba Rabi da Malam Hashim ba, da yanzu haƙƙin rai ma ba zai bar ta ta yi rayuwar kwanciyar hankali ba. Yanzu yaran ƙanwarta Aliya ita ce take ɗaukar nauyin karatunsu da komai nasu. A gidansu yanzu abin sai son barka, don kullum cikin faranta ran iyayenta take, ba kamar da ba da ta banzartar da su. Yanzu kuwa ko ina ta yi sai son barka, dangin mijinta ma yanzu duk tana zaune da su lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Rayuwa Biyu. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode masu saurare. Masu cewa ba a kawo complete littafi, duk wanda yake bibiyar channel ɗin sai mun kawo complete littafi. So ba zan iya in kawo littafi dai guda ɗaya ba a lokaci guda ya zama na littafi ɗaya zan ta karantawa kuma gundurar ku zai yi. So ban iyawa, dole sai na haɗa da wani. Shi ya sa mutum idan baya bibiya sai ya ce babu complete. So wani kuma lokacin a lokacin da ake typing nake fara karanta littafin. To dole sai marubuciya ta rubuta sannan ni zan karanta. So idan mutum ya ga an samu kwana ɗaya, biyu, uku ba a sanya ba, to wannan marubuciya ce bata rubuta ba. Yawanci ana typing ɗin shi nake karanta shi, ba wai an gama shi ba. To bata rubuta ba, ai ni ba zan karanta ba tunda ban san me zan karanta ba ba. To shi ya sa, amma duk littafin da aka kawo, ina ga littafi ɗaya ne ban kawo complete ɗin shi ba. Shi ne na Baƙin Dare, kuma na yi bayanin shi. Na faɗa muku cewar marubuciyar a part 2 ta tsaya, ta ce akwai 3 akwai 4, amma ayyuka sun mata yawa ba ta samu kammala su ba. To ina nan ina jira, na kuma ce idan ta kammala zan kawo muku ƙarshen shi insha Allahu.
So ina ga shi ne kawai littafin da ba mu gama ba. Shi ne dai wanda muka yi nisa a shi ba mu gama ba. So wanda na fara na Mijinta Ce, Mahaifina Ne, Mijinta Ce karatun shi yana da sarƙaƙiya saboda marubuciyar farkon rubutunta ne. So akwai error typing sosai, saboda shi ya sa na dakata da karanta shi. Ba wai don babu complete ɗin shi ba, ba zan iya karanta shi ba ne ba, ya man error da yawa. Ba za ku fahimta ba, ni kaina wani abun ba na fahimtar shi. So shi ya sa kawai na dakata da karanta shi. Mahaifina Ne kuma wannan nawa ne. So akwai typing ɗin da nake a yanzu na Mijin Mayya. Idan na ƙarasa Mijin Mayya, zan ƙarasa Mahaifina Ne, so shi ma za a kawo complete ɗin shi. So duk littafin da na fara na san dai ina ƙoƙarin kawo complete ɗin shi. Sai dai in mutum bai bibiya ba shi ne zai ga kamar ba complete. Kawai akasin da ake samu idan ana typing a lokacin mutum zai ga an kwana ɗaya biyu ba a sanya ba. Yauwa, to shi ne kawai. Amma in dai akwai complete littafi, Duniyar Shahara ba gashi ba, shi akwai complete ɗin shi, kullum sai na kawo shi da shi da Abin da Ake Gudu. Ina ga kullum ina kawo su ba su duk akwai complete ɗinsu. So wani lokacin ma karatun ne ban samu na yi ba, shi yasa sai na samu delay a wajen kawo muku shi. Shi ne kawai, amma in dai mutum yana bibiya na san zai ga complete duk littafin da aka fara in sha Allah. So ina.